Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau, wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda a cikin labaran namu za ku ji cewa a yau ne wato ƙasashen wato Amurka da kuma wato Turkiyya da Saudiyya da kuma wato ƙasar Ukraine za su tattauna akan wato batun tsagaita wuta a wato faɗan da ake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar ta Ukraine. Sai dai kawo har yanzu wato ƙasashen ba su tabbatar da wato za a samu wato sahihanci na wato wannan zaman sulhu ba, domin babu shakka wannan ƙasashe na buƙatar wato tabbaci da za a samu na wato tsagaita wuta a wato rikicin da ake yi tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine, wanda a wannan rikici an kashe mutane da kuma jikkata mutane da rasa mahallan wasu. Sai dai a wannan lokaci ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine dukkansu sun aminta da wannan zama domin tabbatar da wato an tsagaita wuta a wannan rikici na da'iman, kamar yadda wato aka samu wato nasarar wato tsagaita wuta a yankin na Gaza. Sai dai babu shakka a wannan lokaci fa tura na shirin kaiwa bango, domin wato mayaƙan Isra'ila na shirin wato dawo da wato rikicin da yake zirin Gaza, domin babu shakka irin wato buƙatar da suke so wato ƙungiyar wato Hamas ta biya masu. Amma wato a wannan lokaci ƙungiyar Hamas ɗin ta ƙeƙashe kunnuwanta, ta bayyanar da cewa ba za ta iya sakin wannan mutane ba, domin Isra'ila ta yi ta yi wato ƙungiyar Hamas ta saki wato mutanen, amma kawo har yanzu ƙungiyar wato Hamas ɗin ba ta saki wato Isra'ilawan da suka rage a hannunta kimanin 59 ba. Wanda hakan ne ya sa wato a yanzu haka ƙungiyar Isra'ila ta matsa wato Falasɗinawan da ke Gaza, ko da hakan zai sa wato ƙungiyar Hamas ɗin ta fuskanci abin da take nufi, ko da hakan zai sa wato ƙungiyar Hamas ɗin ta wato saka masu wato Isra'ilawan da ke hannunsu, wanda dai kawo har yanzu Hamas ba ta bayyana za ta saki wato Isra'ilawan nan ba ko kuma ba za ta sake su ba, kamar yadda wato Isra'ila ita ma a kodayaushe na ƙara matse wato mutanen da ke Gaza, wanda a yanzu haka ta hana wato kai masu tallafi na kayan abinci da kuma wato kayayyakin sawa da kuma magunguna da sauran dukkan wani abubuwa da mutum ya kamata zai amfana da shi, wanda a yanzu haka ana shirin wato yanke wato wutar lantarkin da take kaiwa wato Gazan wuta. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi tun daga fara har ƙarshen wannan labarai. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka waɗannan ƙasashe a wannan lokaci na buƙatar wato tsagaita wuta a wato ƙasar ta Rasha da kuma Ukraine, domin tabbatar da wato wannan tsagaita wuta ya taimaki al'umma na ganin wato dukkan abubuwansu sun ci gaba da yi da kuma wato gyara birnin da ya ɗaiɗaice. Wanda kuma kawo har yanzu ƙasar Turai na buƙatar wato Zelensky da ya yarje masu domin wato fara wato haƙar ma'adanai a ƙasar wato ta Ukraine, wanda babu shakka ƙasar Ukraine ita ma ta kasance ƙasa wato wadda take da wato albarkatun ƙasa, wadda wannan ƙasa shi ne sa wato wasu ƙasashe wanda suka kasance ba su da irin albarkatu kamar nata suke ta binta ganin wato an ƙulla wato kyakkyawar alaƙa tsakanin wato ƙasashen da kuma wato Ukraine ɗin. Wanda babu shakka ka san cewa a wannan lokaci an ƙulla wato alaƙa tsakanin.
Wato ƙasar Ukraine da kuma wato ƙasar Amurka, wanda a yanzu haka ƙasar Amurka take da damar wato haƙar ma'adinai a wato ƙasar ta Ukraine. Kamar yadda wato ƙasar Turai ta buƙaci wannan abu, kuma kamar yadda ƙasar Turai ta so wato shugaba Zelensky ita ya ba wannan dama, ba wato wai ƙasar Amurka ba. To masu sauraro, nan dai muka kawo ƙarshen labaran da muke tafe da shi akan batun wato zaman sulhu da kuma rikicin Gaza a yanzu haka da ake yi tsakanin wato mayaƙan Isra'ila da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa, da kuma batu tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma ƙasar ta Ukraine. Amma idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.